Wata yarinya 'yar wasan kwaikwayo ta yi, wace magana ce mai hatsari, magana ce da za ta gane cewa wannan al'ummar idan ba ta ɗau mataki ba, to za ta tsinci kanta abin da ba ta yi tsammani ba. Wallahi ba su fara bayyana irin waɗannan miyagun ra'ayin na sukan Allah da manzansa da Ƙur'ani ba, sai da kuka zamanto kuna kallon su kun mai da su mutane. Sai da an faɗi sunanta kowa ya santa, in ba da irin su malam. Amma duk mai bibiyan sha'anin yau da gobe, wallahi akramaka Allahu, mu ma ba kallon su muke ba, amma mu muna karanta labarai. Kuma duk mai ta'amuli da labari a yau a matsayinka mai irin shekaru na, to ba abin da yake rayuwa a duniya da zaka ce baka da ido a kansa. Na farko ma ka cutar da rayuwar da kai a karan kanka, domin ana sanin sharri dan a kauce mishi. Ita tana ga tawaye ta samu duniya, har tana iya faɗan dokoki da ra'ayinta da tunaninta, ba ta da damuwar cewa abin da take faɗan nan ya soki koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ta tunanin cewa abin da take faɗa yana sukan Qur'ani, ba ta tunanin cewa abin da take faɗa yana taɓa dokokin Allah da shi Allah kansa. Ko musulma ce. Waye a cikinmu yake riƙe da gidan aure a matsayin ra'ayin karan kansa?
Babu.
Waye ya ce ai aure?
Allah.
Waye koyar da yadda ake auren?
Allah.
Waye ce aure sunnarsa ce?
Manzon Allah.
Ya ce wanda ya kyamata sunnarsa me?
Mai tare da shi.
Baya tare da shi. Yarinyar nan hira ake da ita, bidiyon na gani, tana cewa aure ni kuma aure me kuke damuna da aure? Aure in ban da kaskantar da mace, kina da yancin ki kawai wani ya zo ya kulle ki a gida sai ya ga dama ki fita. Aure in ban da bautar da ya mace me a cikin aure? Wannan ba fa tana hira da kawarta ba ne, duniya ba take gayawa. Ku duba yadda mutane suke nisa da Alqur'ani. Wa ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna?
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Na'am. Wa ya faɗi wannan ayar?
Allah.
Wa ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum?
Allah.
Wa ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda?
Allah.
Amma yau a ce yar musulma a garin musulmai tana cewa me a cikin aure banda bautar da ya mace, me a cikin aure banda kaskantar da ya mace a hana ta yanci. Wani fa kawai wani ba za ma ka sanya take to ya zaga ba za ka kwatanta shi ba, ya takura ma ya hana ka abinci, ya ce ba za ka fita ba, rayuwar kan kai auren ma ta fi kyau. So ne mata comment, tace tana karanta, okay, ga wani yayi comment cewa ana aure ko dan a samu zuriya ta miki addu'a. Ka ji addu'a to banda yan uwa ne. Ka duba rashin hankali. Annabi sallallahu alaihi yake kwadaitar da mutane cewa idan dan adam ya mutu ayyukansa sun kare sai abubuwa guda uku. Mafi saukin samu su ne ɗin ɗa na ƙwarai. Amma ita yanzu a magana nan ma bata ko bata san shi ba ko bata ma ɗauke shi komi ba, tana cewa wai addu'a in haifi ɗaya mun addu'a, kawai ta yi dariya, a yi mun addu'a. Kun gane hatsarin da muke kai? Musulma ce fa wannan, tana kallon tana da policy da tunani da ra'ayi, ta manta cewa ƙur'ani ne ra'ayinta, har tana sukan aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Wallahi jama'a, kowa ya tabbatar wannan amana ta alqur'ani. Ka ga ƴaƴanka me ku alqur'ani a tarbiyya, su fahimci cewa manhaji ne.
Ubangijin da ya halicci namiji ya halicci mace, to shi yafi kowa sanin halittarsa. To da yafi kowa sanin halittarsa sai ya halittar tsari. Idan ka kalli ayar da Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, ai kan ka lura Me yasa hikiman, me yasa Allah ya karkasa? Ai da sai ce ku auri huɗu kawai, wa in kiftum Allah ta'dilu fawahida. Ku auri huɗu kawai, in ba za ku yi adalci ba ku wa ku yi ɗaya. Amma sai Allah ya karkasa, sai ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ku auri mata, Allah ya ce wanda ya muku daɗi a rai. Allah ya ce masana daga bibbiyu, saboda Allah ya san akwai wanda iya biyun zai iya rikewa, in ya ƙara ta uku za a samu matsala. Shi sa ya ce masana. Sai ce wa thulatha, akwai wanda iya uku zai iya rikewa, idan ya ƙara ta huɗu za a samu matsala. In ukun kuma zai iya rikewa ya tsaya a biyun ma za a samu matsala, sai ya cike uku. Sannan sai ce warba, akwai wanda kwata-kwata kuma hudun zai iya rikewa, da zai tsaya ukun zai cutu. Sai Allah ya ce yayi hudun. To Allah sai ya ce wa in khiftum Allah ta'ailu, idan ba za ku yi adalci ba, dan ya san akwai wanda ba zai ma iya riƙe biyu, uku, huɗu ba, sai Allah ya ce fawahida. Allah ya ce to yi guda ɗaya ta fuskar lafiya da ciyarwa. Kai akwai wanda ko ɗayan ma ba zai iya rikewa ba, sai Allah ya ce falyasta'fifil ladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Wa'inda su kuma ba za ma su iya riƙe ɗaya ba, Allah ya ce su yi haƙuri har sai Allah ya kawo wadata. Ka duba yadda Allah ya kasa abin dan yayi adalci, da ya san kowa da yanayinsa. Ko fahimci abin da kyau? Wani ta fuskar lafiya ne ba zai iya riƙe mata biyu ba. Wani akwai lafiyar amma ta fuskar tattalin arziki ba zai iya riƙe mata biyu. To duka wa'innan abubuwan Allah ya san da su ne, sai ya karkasa su. Wanda ya yi zari ya wuce matakin da yake kai, to sai a samu matsala. Akwai wanda iya ɗaya zai iya rikewa, lafiyar shi ma ta mace ɗaya ce, arzikinsa ma ta mace ɗaya ce. To akwai wanda arzikinsa ta mata huɗu ne amma lafiya ta mata ɗaya ne. To dole sai shine wa in kiftum Allah ta'dilu fawahida din. Fawahida. To idan da za mu bi wannan ka'idar, to kaga sai mu samu salama. To amma ita wancan matar da take cewa a saboda za a ƙaro mata, ta ce wannan rashin adalci ne, rashin mutunci ne. To amma in ita kuma za a auro annabiyin tana so, in ita Allah ya kaddara mawa cewa ita ce ta biyu, za ta ce a'a, za ta ce tana so. To ya aka yi? To sai ka zo ka duba a wannan hadisi, me yasa ba su aiki cewa la yu'minu ahadukum? Kaga kenan imanin su a wannan babin yayi rauni. Ila yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba sa son wa ƴan uwansu abin da suke so kansu. To idan da za mu ɗauki hadisin sai mu fahimci rayuwa ta yi mana sauƙi dalilin aiki da hadisin. Babin da kuma hadisin baya shiga shine babin ibada. A nan kan ba a bukatan ka fifita wani a ibada a kanka. Ana so ka fifita kanka a babin ibada akan kowa, har mahaifinka, har mahaifiyarka, har malaminka, duk kowa ya zama ka wuce shi. Ba shine sahabbai suka ce zahaba ahlud duthur bil ujur. Masu kuɗi sun tafi da lada. Me yasa? Yusalluna kama nusalli. Suna sallah kamar da muke yi, suna azumi, suna abubuwa, amma suna yin sadaka, mu ba mu da abin sadaka. Wannan gibda ce. Suna burin matakinsu. Har shine mala ya kawo mana misali ya ce kamar sahun gaba ne. Dan ka zo ka ga wani dattijo yana rarrafawa, sai ka ce a baba kana son sahun gaban ne, to shiga, na buɗa maka shiga, ni barin tsaya a sahu na biyu. A nan abin da kai ba kai sunna ba, ka saba wa sunnar Manzon Allah. Domin manzon Allah ne da kansa yake cewa da kun san abin da ke sahun gaba, kenan ba mu sani ba, gaibi ne muke bi. Amma annabi ya ce wallahi da kun san abin da ke sahun gaba. Annabi ya ce idan da za a yi ƙura'a a ce sai an samu sahun gaba sai an yi ƙura'a, annabi ya ce da sai kun yi ƙura'a. Annabi ya ce da kun san abin da ke sallan jam'i, annabi ya ce da kun taho sallan jam'i ko da rarrafe ne, mana ko ba ku da lafiya in rarrafe za ku yi saboda ba ku iya tafiya. Annabi ya ce wallahi sai kun taho ta. To amma manzon Allah ya gano mana abin da mu ba mu gano ba. To rashin sani shine abin da Bahaushe yake cewa ya fi dare duhu. Rashin sani yasa kake ganin mutane in sun zo masallaci ba sa iya rige-rige su shiga sahun gaba. Yana ma iya buɗa ma wani ya ce shigo. A nan ba a so ka buɗa wa kowa, a nan ana so ka fifita kanka akan kowa. Domin idan an zo shiga aljanna ai ba za ka ce wane shiga ni na baya ba, za ka so a ce kai ka fara shiga.
Saboda a lokacin da ka samu kanka a lahira baka tuna kowa fa, kanka kawai kake lissafi. Shine Allah ka ji ya ce li kulli mri'in yawma izin sha'anin yughni. Sai ka shiga aljanna ne sannan ka fara lissafin ina wane, ina wane, saboda an riga an wuce rigimar, an wuce siradi, an wuce duk wannan musiba, hisabi duk ka wuce. To daga nan ne sai hankalinka ya dawo jikinka, to ina wane, ina wane, ina wane. Amma a filin kiyama baka tunanin kowa sai kanka. To haka ake so a lokacin da kake bautan Allah, kar ka tuna kowa sai kanka. Ba laifi ka kwadaitar da mutane game da sahun gaba, in an zo shiga ka riga su shiga, amma dai ka kwadaitar da su, ka samu ladan kwadaitarwa. Amma idan an zo shiga ka riga su shiga, in sadaka ne ka riga su bayarwa, ka kwadaitar amma kuma ka riga su wa bayarwa. Haka duk wani abin da ya shafi alheri ba a tuna kowa, ba a tuna kowa, kai ake tunawa. Saboda me? Allah da kansa ya faɗa ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, sai ce wa jannatin arduha ka ardis sama'i wal ard. Allah ya ce ku yi sauri, ku yi gaggawa zuwa ga gafarar ubangijinku. Allah ya ce alkawari ne akwai wata aljanna wanda fadinta ya fi faɗin sammai da kasai. Amma Allah sai ya ce nawaye? Sai ya ce uiddat lil muttaqin, na tanaji ta ne ga masu tsoron Allah. Suratul Ali Imran. Haka nan Ibn Rajab yayi jawabai akan irin wannan hadisan, wato za ka ringa burin wa mutane su yi kaza. Kamar Ibn Imam Shafi'i ya ce ni ilimin da Allah ya bani, ya ce da na yi burin kowa ma yana da shi, ba sai an zo an koya a wajena ba. Kaga nan son wa mutane alheri. Wannan kaga abu da yake ta fuskan abin da ya shafi ilimi, kana burin kowa ya zama mai ilimi ta yadda za a wayi gari alkhairai sun yawaita. Domin ka san akwai wanda hatta a babin ilimi so yake a ce shi kadai ne. A to kaga wannan bai so mutane alkhairi ba, so yake a ce shi kadai zai faɗa, shi kadai za a saurara, shi kadai zai ja sallah, shi kadai zai kaza. A to wannan ba son mutane alkhairi ba ne. Ana so ku buɗa a samu alkhairin juna, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya zo ya yi, saboda kowa da irin.